من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وزن عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan 4, hijiran manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 26 ga watan 9, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babi na 255, babin da malai yake karanta da muharamcin raɗa ko gulma da kuma umarni da aka yi mutum ya kiyaye harshen shi. A satin da ya gabata, bayan mun karanto ayoyin da malam ya yi bayani a cikin wannan babi, mun tsaya ƙarshen hadisi na 2. Insha Allah za mu tashi hadisi na 3. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na mala ya ce, wa an Sahl bin Sa'din qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man yadmamna li ma baina liyatay wa ma baina rijlaihi arbanu lahu aljanna. Muttafaqun alaihi. An karɓo wannan hadisi daga gurin Sa'ad dan Sa'ad, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsami ce Allah tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya lamunce mun tsakanin gemunsa da ƙababuwansa, dan lamunce masa aljanna. Bi ma'ana, idan mutum ya kiyaye harshen shi, kiyaye harshen shi ne ka san abin da za ka faɗi. In abin da za ka faɗi musulunci bai yarda da shi ba, to kar ka faɗi. Sannan ka kiyaye harshenka da dukkan abin da musulunci ya hana. Sannan kuma mutum ya kiyaye al'auransa, bi ma'ana ya kiyaye sanya al'auransa a yanda bai dace ya sanya ba. To duk wanda ya ƙoƙarin kiyaye wa'innan abubuwa guda biyu, manzo Allah ya ce ni kuwa dan lamunce masa aljanna, bi ma'ana zai shiga aljanna. Wani hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun hada kan ingancin hadisin. Sai hadisi na huɗu a cikin babin, wanda shine hadisi na 1514. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul: innal abda la yatakallamu bi kalimatin ma yatabayyana fiha yazilu biha ila an-nari af'ala mimma bayna al-mashriqi wal maghrib. Muttafaqun alayhi. An karbo hadisi da gurin Abu Huraira, Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda.
Yace ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal abda la yatakallamu bi kalimatin, bawa zai iya yin wani magana ya faɗi wata kalman da ma ya tabayyana biya, inda za a bayyana masa abin da ya faɗa a cikin wannan maganan da ya faɗi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yazilu biha ila nari, zai kai zuwa ga wuta, yana tafiya abada mimma bainal mashriqi wal maghrib, nisan yadda zai tafiya ya kai daga mahudar rana zuwa mafaɗar rana a cikin wutar jahannam. Saboda ya faɗi kalman da Allah bai son a faɗa, manzon Allah bai so. Sai sa wani hadisin manzon Allah tsami ce Allah tabbata gare shi ya ce mutum zai wayi gari yana mumini, amma kafin yamma ya zama kafiri. Wani zai wayi gari yana kafiri, amma kafin yamma da yamma kuma yana mumini. Manzo Allah ya ce yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, ya sai da addininsa ne saboda wani kuɗin da za a bashi. Yanzu mu duba mu ga a zamanin da muke ciki, zamanin siyasa, duba ga abubuwan da matasa suke yi. Da ga mutum da ya sha abin maye ya faɗi maganganun da ba su dace ba, wani ma bai sha komai ba zai faɗi abin da ba su dace ba domin yana son ya kare kujerar wani, wanda iyakaci abin da zai masa kenan a lokacin da ake neman zaɓen. In ya ci zaɓen ba abin da zai mushi, ba ma dai su ya matsa kusa da shi ba. Kuma duk da haka ya yarda da ya asaran lahiransa ba saboda duniya. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye harshenmu. Da ga wani ya faɗi kalman kafirci ya bar musulunci, kun ba don komai ba, a wai saboda a bashi ɗan abin da bai taka kara ya karya ba. A inda akwai wanda ya kamata ya zauna a duniya, wa ya kamata ya zauna a duniya? In dai da zama a duniya gata ne, ai wanda ya kamata ya zauna a duniya ba zai mutu ba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake a barka a duniya din ba gata ba ne, na wajen Allah din yafi na duniya, sai yasa Allah subhanahu wataala ya karɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mai iya bakin ƙoƙari, musamman zamanin da muke cikin nan, zamanin da kowa damuwansa me dai sa a bakinsa, ba damuwansa lahiran shi ba. Manyan ne, yaran ne, matan ne, mazan ne, kowa kawai damuwan shi abin da zai sa bakin, saboda bature da mun bukatansa ya kawo mana burace-burace, abin da baka da shi ka ƙwallaba ranka sai ka same shi. A lokacin da ka ƙwallaba ranka kuma abin da baka da shi kake so ka same shi, to yanzu ko me ma da ka yi aikata ba damuwanka asaran addininka ba. A inda za ka samu duniya, to kai ba damuwanka asaran addininka. Kuma duk mutumin da tunaninsa haka ne, wallahi ya yi asara, ya taɓe. Allah subhanahu wataala ce wal akhiratu khairun wa abqa. Aljanna ba ita ce mafi alkhairi, kuma ita ce abin da yafi wanzuwa. Duk abin da zaka samu a duniyar nan akwai kana ma rayen baka jin daɗin. Akwai wani bawan Allah a garin ne ya gina gidan sama ne mai hawa biyu. Da muka je muka same shi yana ƙasa, sai ya girgiza kai ce mana kai, duniya ba komai ba ne. Ce masa me ya faru? Sai ce lokacin da ya gina gidan saman nan, a rana bai sai in yi adadi daga sama, daga ƙasa ya je sama, daga sama ya dawo ƙasa, bai san adadin ba. Ya ce amma yanzu ba zai iya ba, ya ma zaɓi gwanda kawai ya zauna a ƙasa. Ya ce sai ya yi sati bai haura sama ba. Saboda me yasa? Saboda ba zai iya ba, tsufa. Wa man nu'amiru nunkisu fil khalq. Duk wanda aka bai tsawon rayuwa da aka sa masa halittar shi, Abin da yake iyawa a baya ba zai iya yi ba. Amma duk da wannan ba, wai bai isa ya zama ishara ma wani duniyan ba komai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda Allah ya ɗauki duniya ta kai matsayin fuffuken sauro, matsayin ta kai matsayin fuffuken sauro, manzon Allah ya ce ma saqa kafir shurbata ma, da Allah ba zai bar kafiri ba ya sha kofin ruwa ba. Amma saboda duniyan ba komai ba ne, ba komai ba ne. Da ka ga shekarun baya da kana ji da ƙarfinka, kana ce ba wanda ya isa, amma a yau kuma in ma an ce ka ce ba wanda ya isa, za ka ce a'a, akwai wanda ya isa. Saboda me? Saboda rayuwar ta canza ka. To duk mai hankali yana iya bakin ƙoƙari ya tanadi don gobe, ba don gobe Asabar ba, ba gobe lahira, ba don gobe Asabar ba, tanadin gobe lahira. Saboda in ka tsinci kanka a aljanna, to wallahi ka gama jin daɗi, ka gama jin daɗi. Amma daga lokacin da ka yi rayuwar kifi, ka yi ƙarkon kifi, wallahi ka yi asara. Ya gama jin daɗi, amma ƙarshensa kuma wuta. Kaga rayuwa ya yi muni. A matsayinka na musulmi, a ce ka zo duniya a matsayinka na musulmi, amma ku haɗu da wanda ba musulmi ba a wuta, saboda ka aikata abin da Allah bai sanya ka aljanna ba, ka aikata abin da ka ga dama. Ai wannan rayuwa ya yi muni, rayuwa ya yi muni. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen aikata abin da ya dace, musamman ga abubuwa da yawa, ga abubuwa na sadakatun jariya wanda za ka yi makanka da yawa, ga su nan da yawa ana buƙata. Don haka mu iya bakin ƙoƙari mu magata makanmu, ba ka yi mawani makanka da ka yi. Man amila salihan fali nafsi, duk wanda ya aikata nagari ya yi makan shi ne, ba za ka yi mawani ba ne. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗu aka inganci hadisin. Mala ya ce wa ma'ana ya tabayyana ay yatafakkaru anna khairun am la, da zai yi tunanin cewa alkhairi ne ko ba alkhairi ba wannan kalman da zai faɗa ɗin. Kai kana ganin ka faɗa ba komai, kuma akwai komai. Da ga wani ɗan yana son ya kare kujerar ɗan siyasa da ya ja adda akan titi ya ce ba wanda ya isa, kowa ma kaza ne. Inda ya san maganan da ya ce kowa ma kazan nan ne, da zai bayyana masa laifin, wala da rai tunani bai faɗa ba. Yasa manzo Allah ya ce ma wani sahabi, kuffa alayka haza, kuffa anka haza, ka kame wannan. Manzo Allah ya gwada harshen sa, ya kama harshen sa, ya ce masabinsa kuffa alayka haza, ka kame wannan. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kame harshen mu, kar mu faɗi abin da muka ga dama. Sai hadisi na biyar, wanda shi da hadisi na 1515. Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qal, an karɓo daga gurin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yadda. Qala, ya ce innal abda, manzo Allah ya ce innal abda, lallai bawan Allah ne, takallamu bi kalimatin min ridwanillahi ta'ala ma yulqa laha balan yarfa'u Allah biha darajat. Manzo Allah ya ce bawan Allah zai yi wani maganan da Allah subhanahu wataala yake son wannan maganan. Ya ma faɗi maganan bai ji komai ba, bai ma yi tunani akan abin da ya faɗa nan Allah yana so ba, amma dai ya sanadin da Allah zai ɗaga masa darajojin shi. Idan ka kama da kalma, kai kana ganin ba komai ba ne, amma kuma Allah yana son wannan kalma ɗin. A sanadin wannan kalmar sai Allah ya saka aljanna. Manzo Allah bai ce duk wanda gari ya waye ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim so 10. A wani hadisin manzo Allah ya ce idan laifinsa ya kai iya kumfan teku, Allah ya yafe mushi. To kana ganin ba komai ba ne, Wani ma inda da a ce masa kana idar da sallar nan da Allah fito za ka karɓi naira 100,000, kafin ya wannan zai ga 100,000 ya yi masa wannan ko? To ba za ga amfanin wannan ba sai ranar alkiyama. An idar da sallah ka yi tasbihi, subhanallahi bihamdihi, subhanallahi alazim, ko subhanallahi alhamdulillah, wallahu akbar, kai kana zaune da kakkaɗe maka laifuffukan gaban ji manzon Allah wani hadisin, kamar yadda bishiya take karkaɗa ganyenta in dace wani sabon ganye, haka laifuka da karkaɗe maka. Amma duk da wannan garaɓasa ɗin fa, musulmi ya gama rayuwan shi amma bai yi aikin da ya rinjaye alkhairinsa ya rinjaye mummunansa ba, ai musulmi ya yi asara. Ai musulmi ya yi asara. Akwai hadisai da yawa da suka zo da irin wannan garaɓasa ɗin. Ga salati wa manzon Allah, manzon Allah ce duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai masa 10. Allah bar kansa, in ji manzon Allah, zai yi maka 10. In kai wa manzon Allah 10, Allah zai maka 100. Kuma Allah da kansa ya faɗi a cikin suratul Baqara, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna salati ma annabi saboda matsayin manzon Allah a gurin Allah. Amma a cikin suratul Ahzab ko? A cikin suratul Ahzab, na'am, a cikin suratul Ahzab Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Amma da a wayi gari, da a wayi gari a matsayinka ne mai imani ba ka yi salati wa manzon Allah ba tun da safe har yamma, musamman ma ranar Juma'a da manzon Allah ya ce me yayi ta masa me salati. Sannan ga Alkur'ani, baka ɗauki Alkur'ani ka karanta ba tun daga safe har yamma, baka ɗauki Alkur'ani ka karanta ba. Wani ma ba fa a rana ba, ba a rana ba, a'a, a sati ma ba da ɗauki Alkur'ani ba ya karanta ko da shafi ɗaya. Wani a wata ma ba da ɗauka ba. In kaga ya ɗauki Alkur'ani to Ramadana ya zo ne, saboda an ce watan Alkur'ani ne ko? Sai ya ɗauka ya karanta. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a rayuwar mutum musulmi. Ai baka da abin da zai taya ka hira a duniya da lahiranka irin Alkur'ani. In kana yawaita karatun Alkur'ani, malamai suka ce Alkur'ani zai taya ka hira a kabar zaman kabari. Ku duba muka saboda matsayi na Alkur'ani ba, Allah a cikin surorin Alkur'ani, Allah da kansa ya ambaci Alkur'ani a wasu surare da yawa, a gurare da yawa. Allah ya ambaci Alkur'ani a cikin suratul Baqara sau nawa? Sau nawa Allah ya ambaci Alkur'ani a cikin suratul Baqara? Allah ya ambata sau ɗaya. Shahru Ramadan allazi unzila fihi mai Qur'an. Ko akwai wani guri? Akwai? Babu. Ko ba za ka samu a cikin Ali Imran ba sai ka shiga Nisa'i. A Nisa'i akwai shi ma sau ɗaya. A wani shafi? Afala yatadabbaruna alqur'ana ko? So ɗaya ne a cikin suratul Nisa'i shi ma. Ka shiga suratul A'raf shi ma so ɗaya ne. Ya ayyuhal ladina amanu la tas'alu an ashiya'in tubda lakum tasu'ukum wa tas'alukum hina yunzilu me Qur'ana. Sai suratul An'am shi ma Allah shi ma ya ambata so ɗaya. Ko ba za ka sake samun so ɗaya ba sai ka shiga can suratul Tauba kuma, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum bi anna lahum al-janna yuqatiluna wa yaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan ne wal Qur'an.
Ko duk wa'innan surori Allah so ɗaɗɗaya, so ɗaɗɗaya, so ɗaɗɗaya, so ɗaɗɗaya Allah ya ambaci Alkur'ani saboda matsayin Alkur'ani. Saboda matsayin Alkur'ani. Amma da ga mutum musulmi za a wayi gari Alkur'ani ba, in kaga ya ɗauki Alkur'ani, to yanzu ya shiga damuwa ne. In kaga ya ɗauki Alkur'ani, ya shiga damuwa ne. Amma ya ɗauki Alkur'ani ya karanta, a'a, shi ba damuwan shi ba ne. Sai in damuwa ya lulluɓe shi ya ce da amma sauka 10, da amma sauka 20. Wannan kuma magabatanmu ba haka suke yi ba. Don haka irin wa'innan abubuwa na aikin alkhairi, mu da muka tsinci kanmu a ƙarshen zamani, bala'o'i sun yi yawa, masifu sun yi yawa, wallahi mu rungumi Alkur'ani, mu rungumi duk aikin alkhairi wanda ka san da ka domin mutuwa da iya samun ka koyaushe. Na'am. Manzo Allah ya ce wa innal abda la yatakallamu bi kalimatin min sakhatillah ta'ala. Bawa zai iya yin magana, maganan da zai sa Allah ya fushi da shi, la yulqa laha balan, bai jin kuma komai, ya hawi biha fi jahannam, wanda wannan a sanadin wannan kalma din zai gangare da shi zuwa wutar jahannama. A duk wannan hadisi me yake gwada mana? Cewa mu iya bakin ƙoƙari mu kare harshen mu. Ina fata mu iya bakin ƙoƙari mu kare harshen mu da abubuwan da ba su dace ba. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a shar hazil hadisi thalasa, wayannan hadisai guda uku, fi bayani hadirin lisan. Malam Salihul Usaimin mai shar ya ce bayanin hatsarin harshe, wa annahu min azmi ma yakunu min al-a'dha'i al-khudura, wanda ya fi sauran gaɓoɓi hatsari. Fa bil hadisi al-awwal, hadisi na farko, in ji Salihul Usaimin ya ce annan nabi sallam qal man yadmamna li ma baina liyatayhi wa ma baina rijlai ki adaman lahu aljanna. Duk wanda ya lamunce mun, bi ma'ana ya kiyaye mun tsakanin gemunsa da ƙababuwansa, ni dan lamunce masa aljanna. Alladhi baina lihiyaihi huwa lisan, abin da ke tsakanin gemunsa shine harce. Wallazi baina rijlaihi wal farj, abin da ke tsakanin ƙababuwansa kuma shine mai al'auransa, sawa'un lirajul aw mar'a, shin namiji ne ko mace? Ya'ani min hifzil lisanihi wa hifzi farjihi, don ya kiyaye harcensa, ya kiyaye al'auransa. Hifzil lisani anil qawlil Muharram, ya kiyaye harcensa daga faɗin maganganun da bai dace, min al-kazbi wal ghiba, na ƙarya da raɗa, wan namima, da annabimanci, wal gishi, da gishi, wa gairi zalika, da wasu wayannan. Wa hifzil farji min az-zina wal liwat, sannan ya kiyaye farjinsa daga zina ko da liwaɗi, wanda a wannan zamani din ana iya samun wani ma shi liwaɗi ne yake wai saboda an ba shi wani asiri sai ya yi liwaɗi da ya arziki. Laifin da Allah ya halakar da wasu al'umma, mutanen Annabi Lut, mutanen garin Sadum, Allah ya halakar da su saboda mai? Saboda liwaɗi. Mutum ne dai sadu da ɗan uwansa namiji, kuma su ba suna wai don wani asiri ba ne ba, a'a, kawai suna yi ne don sun ƙware wajen tsiya. Amma mu a wannan zamanin ba ana yi ne don wani asiri. Kaga wanda yake yi don wani asirinsa ne shirka bai yake yi, cewa ba zai samu arziki ba sai ya yi luwaɗi. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuma kafin mutanen Annabi Lut su fara yin luwaɗi, sai da suka abin da ake ce halil azrar, zamar da wando, saboda wanda za su yi luwaɗin da su sai su ga tudun duwawunsu domin su yi luwaɗin da su. Allah ya aiko Annabi Lut, ya yi musu wa'azi, suka ƙiji. Allah ya ɗaga garin wata ala aliha mai safiliha wa amtarna alayki da min sijin. Allah ce muka musu ruwan duwatsu, duwatsun kuma daga wutar jahannama, kuma ba labarinsu sai da mala'ika Jibril ya ɗaga garin haka, kamar da mai masa ta ɗaga masa misali, aka yi musu, aka kifa su, aka musu ruwan duwatsu daga jahannama, shikenan, kuma ba labarin su har yau.
Kuma har yanzu garin yana nan, tun daga ran da aka halaka garin har yau ba wani ginin da kuma ya tsaya gar saboda nuclear bomb na Allah. Amma mu duba mu ga wannan al'umma abin da ake yi. Mutum da ya sadu da ɗan uwansa namiji dan saboda ya samu dukiya. Mace za ta auri ‘yar uwanta mace, abin da ba a taɓa yi a cikin al'ummar da suka gabata ba, a wannan al'umma an samu ana yi, mace ta auri ‘yar uwanta mace, namiji auri ɗan uwansa namiji. In irin wa'annan jarabawa ba su faru da mu ba, da suwa za su faru? Ai ana yi mana jarabawa ne domin mu dawo mu nutsu. Muna ji muna gani da abubuwan da yake faruwa na rashin zaman lafiya, ga talauci, dukkan abubuwa na jarabawa ya haɗu a kanmu, amma har yanzu ba mu yadda ba jarabawa mu ake mana ba, mu dai mu koma zuwa ga Allah. Mu muna ganin akwai ma wani wanda zai mana ba Allah ba. Wannan shine babban matsalar, ba mu san ma Allah ya jarabce mu ba, ba mu san cewa wannan jarabawa ba ne. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye gaɓaɓuwanmu daga duk abin da bai dace. Mala cewa wasa'il zalik, da abin da kuma zai kasance tsani ne ga aikata zina ko aikata liwaɗi. Menene tsani game da aikata zina? Shine hira bayan sallan isha da kai da budurwa a lungu. Ba hanya ba ne na zina? Hanya ne na zina. Eh, wai yana da budurwa, bayan sallan isha je su laɓe a lungu a cikin duhu. Wai ba al'umma haka suke, kuma suna ganin ma wai haka ne, wai yaya zai auri yarinya ba su tattauna ba? In wani tattaunawa ne kuma za ka yi da ita lungu? Sai ka kuma an zo ana tambayan malamai, a kar makalla, menene hukuncin mutum bai auri yarinya ba, ya sadu da ita amma an ɗaura aure ba da jini ko ba aure? Ba aure, saboda ta yi aure a cikin me? Idda. In kuma ana yawan saduwa da ita, to yanzu kafin ta yi aure sai ta istibra'i, sai ta yi istibra'i. To ba ta yi istibra'i ba, an daura aure, aure babu. Ba ta ga jini uku ba, an sadu da ita, ba ta yi jini uku ba, an zo an daura aure, ina aure? Duk da haka ne mafi yawa daga ake kyankyashe 'ya'yan da suke zuwa su fi ƙarfin al'ummansu. Wani dattijo a wani shekaru, ka san mutanen da akwai hikima, yana ƙauye ne, sai ya zo wucewa, sai ya ga yara suna wasan mota. Yara ne suna wasa, wasu ɓangaren yara suna wasa na mota, irin na mota ɗin nan. Sai wani ya tambaye shi ya ce, "Baba, ga abin mamaki, yaran nan ba ai mota ba shigowa wannan garin, amma gashi kuma yaran nan suna wasan mota." Sai ya ce, "Yaro, in mun ga irin wannan, mu abin da muke tunani an ɗauko mana ne daga gari an kawo mana." Kaga wani magana da hikima ko? A kaga ai duk mai hankali ya gane abin da wannan dattijo yake yi nufi. To dattijai na da suna da hikima irin wa'innan. To da haka mu da muke da 'ya'ya, mu iya bakin ƙoƙarinmu. In mutum ya ga ‘yarka yana so, ba sai ya wani dogon wani wahala ba. A'a, abin da Allah ya hore maka wani ma dan kai maka abin da Allah ya hore mun, shikenan, shikenan. Kawo abin da kake da shi, ni ma dan baka abin da Allah ya hore, shikenan. Manzo Allah bai ce, "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju." In mutum ya zo yana neman yanku, kai yadda da addinin shi da ɗabi'an shi, shi mai ɗabi'a ne mai kyau, ba yana zama kara zube ba, yana da sana'a. Bayan addini yana da sana'a, yana da hali mai kyau. Don wani da gan shi ga sana'an, ahlus sunna ne, amma ba da ɗabi'a mai kyau. Eh, ba da ɗabi'a mai kyau, ba za ba shi aure ba. Amma ko an yi da sadaki miliyon kaza ne, wallahi in ba mutumin kirki ta aura ba, to ba su ɗan ƙaramin lokaci da ga ta zama abin tausayi a gidansu. Allah ya sa mu dace.
Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye kanmu da iyalanmu. Malace fazalatil lisan kazalatil farj, tuntuben harshe kamar tuntube mai al'aura ne. In baka kiyaye ba, yanzu za ka afka. Malasa ya ce hadiratun jidda, akwai hatsari matuƙa. Wa inda ma qarrana nabi bainahuma, manzo Allah ya da tsakanin su, li anna fil lisani shahwatul kalam. Ai a harshe akwai sha'awar magana ko? Za ka so ka faɗi maganganun da ka dace mutane su yi dariya. Kasira minan nasi yatanaddafa, da yawa daga cikin mutane suna zurfafa wajen magana, wai talazzazu idza takallama min a'radin nas. In suna kutsa mutuncin mutane suna jin daɗi ko? In yana ba da labarin wani, zaka ga yana jin daɗin ba da labari, shi bai san laifin ba da labarin wani nan da yake ba. In dai ba akan an zo an tambaye ka ɗabi'ansa, misali zai yi aure ne, sai baban yarinya zo ya tambaye ka, da Allah wannan nan da yake angon ku me ɗabi'ansa? To a lokacin ana son ka bar tsakaninka da Allah me halin shi. In bai da sana ne, ka ce bai da sana. In bai da kaza ne, bai da kaza ne, ka ce eh. Haka kai ma an zo an tambaye ka yarinya kaza mutumiyar kirki ce, abin da ka sani na gaskiya ka faɗi. In wannan ne to babu laifi. Amma ga kawai kana zurfafawa cikin mutuncin mutane, wannan haramun ne. Mala ce wai talazzazu idza takallama min arad fi aradin nas, sane yana jin daɗin yana magana game da mutuncin mutane, wa tafakka wa iyazu billah, yana kuma kecewa da dariya, Allah ya tsare mu. Mala ce wa idan qalabu ila ahli mun qalabu fakihin, in sun koma wajen iyalan suna kekecewa da dariya, ana ba da labarin da ake so, ana cin mutuncin wani. Kaga me ana cin mutuncin wani daga ana dariya. To inda mutum ya san abin da yake faɗi game da cin mutuncin wani, wallahi da bare faɗi ba. Ka ci mutuncinsa, to yanzu ba sai ka zo ka nemi yafiyansa. In kuma ka mutu bai yafe maka ba, to ba cin sallan ka ne da azumin ka za a biya shi. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye harshenmu. Sai hadisi na shida, wannan shine hadisi na 1516. Wa ana Abi Abdurrahman Bilal bin Haris, haka ne ko? Wa an Abi Abdurrahman, an karɓo hadisi daga gurin baban Abdurrahman Bilal bin Haris Al-Mazini ko Al-Muzani radiyallahu ta'ala an karɓo daga gurin baban Abdurrahman Bilal bin Haris, Allah shi ƙara masa yadda, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah tsami ci Allah ya tabbata a gare shi ya ce, inna rajula, lallai mutum, la yatakallamu bi kalimatin min ridwanillahi ta'ala, zai faɗi maganar da Allah subhanahu wata'ala yake so, ma kana yazunna an tabluga ma balagat, ma yana zaton ba za ta kai matsayin da yana zaton za ta kai ba. Yaktubu Allahu biha ridwanahu ila yawmil yalqahu, Allah zai rubuta masa Allah ya yarda da shi har zuwa ranar da zai hadu da Allah din. Manzo Allah ya ce wa innar rajula, lalle za iya samu mutum la yatakallamu bi kalimatin, zai iya faɗan wani magana min saqtillahi, wannan maganan zai iya sa Allah ya fushi da shi, ma kana yazunnu an tabluga ma balagat, yana zaton ba za ta kai matsayin da za ta kai ba. Yaktubu Allahu biha saqatuhu, Allah zai rubuta a sanadin wannan kalman Allah ce yayi fushi da shi ila yawma yalqahu, har zuwa ranar da zai haɗu da Allah din. Malik ce rawahu Malik, Imamu Malik ya fitar da wannan hadisi a cikin Muwatta nashi, wa Tirmizi, haka Imamu Tirmizi shi ma ya kawo cikin Sunan Tirmizi, wa qala ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Sai hadisi na bakwai, wanda shine hadisi na 1517. Wa an Sufyan bin Abdullah radiyallahu an, an karɓo hadisi daga gurin Sufyan ɗan Abdullah, Allah shi ƙara masa yadda, ƙala ya ce, qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haddisni bi amrin atasmu bi. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bani, ka faɗa min wani al'amarin da dan yi riko da shi. Ƙala, sai manzon Allah ce, qur rabbi Allah, ka ce Allah shine mahalicci na, sun mastaqim, sannan ka tsaya kan addinin musulunci. Kaga wannan ba ƙaramin magana ba ne. Ka yadda fa Allah ne ya halicce ka, Allah ne yake azurta ka, in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Ba in ka rasa zaka ce ai tun da na fito daga gida na ga tsuntsuwa kala kaza, na san yau ba sa'a. Ai tun da na zo kofan shagona na gama kawo yana zaune, na san kawai yau ma da na rufe shagon ne. Kaga baka dogara ga Allah ba. A'a, ka dogara ga Allah matsayin Allah shi ya halicce ka, kuma shi yake azurta ka. Ba wani wanda ya isa ya azurta ka sai Allah. In ka shiga tsanani, ba wani wanda za ka kira ya cire ka cikin wannan tsananin sai Allah. Ba wani annabin da in ka kira shi ya isa ya cire ka daga cikin wannan tsananin, wannan hakkin Allah ne. In ka ce akwai wani annabin da ya isa ya cire ka daga cikin tsananin, ka shiga tsananin, ka yi shirka ma Allah. Su ma annabawan sun shiga cikin tsanani, wa suke kira? Allah. Amman yujibul mudarra iza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah. Waye wanda ake kiransa in an shiga tsanani, ana cikin buƙata? Allah. Wa yake sanya mutum ya zama shugaba? Allah. Allah ce to akwai wani Allah da za ku, akwai wani abin bautan da za ku bauta masa koma bayan wanda yake muku wannan? Amsan shine babu. To ba kowa yake gane wannan ba sai musulmi mai imani. Wanda ya ce, sai na ce, ya Rasulullah, ya manzo Allah, ma khawu ma takhafu alayya. Ya manzo Allah, to wani abu kake ji mun tsoro a gare ni? Fa akaza bil lisani nafsihi, sai manzon Allah ya riƙe harshen sa. Sun maƙala, sai manzo Allah ce, haza, ina ji maka tsoron wannan. Ai duk wani matsaloli da yake faruwa a duniya daga ina ne? Harshe. Harshe. Hannu ba ya ɗaukar AK-47 ko rocket launcher ya harba, sai harshe ya faɗa, harshe shi ma ya faɗa ko? Sai a ce to bari mu gwada mu ga ina wani fi ƙarfin wani, ƙarfin wani. A yanzu ko faɗan da yake faruwa a duniya haka ne, daga baki ne. Ya ce to bari mu gwada mu ga ƙarfin makami. Wa yake da nukiliya, waye bayi da shi? Harshe nan. Manzo Allah ce haza, wannan. Da haka duk da wa'ina hadisi suna karantar da mu ne mu kiyaye harshen mu. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala, ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Sai hadisi na takwas a cikin babi din, wanda shine hadisi na 1518. Wa an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, an karɓo hadisin daga gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi ƙara musu yadda, ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsaya ce Allah ya tabbata a gare shi ya ce, la tuksirul kalam, kar ka yawaita yin magana. Wato kwa ta ladabin magana ma musulunci sai dai karanta. Manzo Allah ya ce kar ka yawaita yawan magana bi gairi zikirillah, an ba ambatan Allah ba ne. Amma daga wani dai zauna a majalisa, kuma abin takaicin ba shine wajen da ake ibada ma an da shi majalisa. A masallaci ne ake taɗin siyasa, a masallaci ne ake kaza ake kaza, wanda ba ambatan Allah ba. Ba ana ce haramun ba ne a yi wasu abubuwan da halas ne a masallaci. A zamanin manzon Allah ma an yi wasu abubuwan da halas ne a masallaci, kamar jinya da wasu abubuwa. Amma kana magana da akwai cin nama, akwai gulma, akwai annamimanci a ɗakin Allah, ai kaga laifinka ya fi tsanani fiye da wanda ya ba ɗakin Allah ba. Sai manzo Allah tsami shi Allah tabbata gare shi fa inna kasratil kalam bi ghairi zikrillahi ta'ala, yawan magana in ba ambatan Allah ba ne, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce qaswatu lil qalb, yana sa zuciyar mutum ya kekashe, ya kekashe. Sai manzon Allah ya ce wa inna af'adan nasi min Allah alqalbul qasi. Wanda yafi kowa nesa da Allah shine mai kekashashen zuciya. Wanda baya jin tausayin ya kashe ƙananan yara, baya jin tausayin ya halaka masu imani, baya jin tausayin ya kashe wanda yake so ya kashe, zuciyarsa ya ƙeƙashe. To ranar tashi alƙiyama na nesa da Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya fitar da wannan hadisi. Sai hadisi na tara a cikin babi din, wannan shine hadisi na 1519. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, kala ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce Allah ya tabbata a gare shi ya ce man waqahu Allahu sharri ma baina lihaihi wa sharri ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Duk wanda Allah ya kare shi daga sharrin tsakanin gemun shi da sharrin tsakanin ƙafafuwansa, manzo Allah ya ce zai shiga aljanna. Ka iya burki wa bakinka, ka iya burki ma al'auranka, to kai dan aljanna ne. Ka san maganar da zaka faɗi na alkhairi ne ka faɗa, na sharri ne ka nisanta. Haka ka kiyaye al'auranka, baka zina, baka duk wasa'il na zina. Wasa'il na zina shine zira wa mace ido, ka zira mata ido, ka ki ɗauke idanunka, ka keɓanta da macen da ba muharramanka ba, ba matanka ba, ba mahaifiyarka ba, ba ƙanwanka shaƙiƙiya ko li'abiya ba ko li'ummiya ba, ba wannan ba, a ka keɓanta da ita waya matsayin budurwanka. Manzo Allah ya ce shaidan ne na ukunku. Kuma wannan kuskurori da a ga mafiya yawa wallahi a makarantar yanda makarantu na matan aure ko makarantu na budurwaye, wallahi ana samu wannan kurakuran. Da ga mutum ne ya da budurwa kan hanya, wai sun tsaya kuma suna da wai ɗalibansa ne. A ce me zara ka ce wai ba matan aure ba ne ba. A to dan ba matan aure ba, wai baka certificate a matsayinka na malamin ta kuke banta da budurwan, waye baka certificate? Ballantana a matsayin mata aure, waye baka certificate? Wa ai malamin su ne, sun tsaya suna gaisawa kan hanya, waye ce? Sai ga kuma ana aikata abin da ba shi ba ne. Sai kuma wasu malaman kuma lalacewansu ya kai lalacewa, wai za su ziyarci ɗalibansu a gidansu. Waye ɗalibansa ne? Kaga budurwa suna keɓanta da ita, kuma ita ma da ce za ta kai masa ziyara a gidansa, in wanda bai da mata ne a ɗakinsa. To me kake tunanin da manzo Allah ya ce shedan ne na ukun su? To kaga me shedan da ya rinka zuga su su yi wani abin da bai dace ba. Sai kaga kuma ca kamar malamin islamiyyan su na mutumin kirki, sai ga abin da ake gudu ya faru ya faru. Saboda me yasa ba a yi matufkan hanci tuntuntuni ba? A matsayin ka na wanda kake karantar da matan aure ne, to babu wani alaka da ke tsakaninku da matan kowa sai a aji. Ko da an tashi ne tace malam ina da magana da kai, a'a, kira mijinki ya zo ki tambaye ni. Amma an kira tambaya yi a aji, in ba za ki iya yi gaba da gaba a aji ba, to yanzu ki rubuta ki ajiye wa malam ya zo ya karanta ki ji amsan. Amma da dama za ga ƴan uwa da suke karanta da mata aure, za ga me ya keɓance da wannan matan, ya kai ziyara mu wannan matan, ya yi mata waya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye duk mai yin wannan. Musan da wannan, wallahi ba matan aure ba, wallahi ko budurwa ne, waye baka certificate kai? Don haka ya kamata mu kiyaye kuma mu san wa'inda muke kai musu ƴaƴanmu ƴan mata su karantar da su. Kar mun yi gudun wani abu daban kuma mu kai zuwa wani abu daban. Kafin ka kai ƴarka ta yi karatu ko da a sakandiri ne, wallahi ka tsaya ka yi bincike cewa makarantar nan yaya malamansu suke, Su waye da su waye malaman? Yaya makoman 'yana in na kai ta wannan makarantar? Domin lokaci guda da a lalata maka yarinyanka, kuma wannan ɓarin da ta yi ɗin kuma sai ta shekara 100 ba ta kwashe shi ba. Don haka ya kamata a wa'innan 'ya'ya mu sani Allah ya ba mu kiwonsu ne. In mun yi abin da bai dace ba a kansu, za mu yi bayani ma Allah ranar tashi alkiyama. Sai hadisi na 10, wanda shine hadisi na 1520. Wa an Uqba bin Amir, an karɓo hadisi da gurin Uqba dan Amir, Allah shi ƙara masa yadda, kala ce: qultu ya Rasulullah, na ce ya manzon Allah, man najatu, wani abu ne zan aikata in tsira daga azaban Allah zuwa ga rahama Allah? Kala, manzo Allah ce: amsik alayka lisanaka, ka kame harshenka, wani ya aka bai cika, sannan kai iya bakin ƙoƙari abin da Allah ya hore maka ya wadatar da kai, ka yi aiki domin tsira da mutuncinka. Wabki ala khadiyatika, sannan ka yi kuka na ka aikata abin da kuskure ne, bi ma'ana ba za ka sake ba. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasan, ya ce hadisi ne mai kyau. Sai hadisi na 11, wanda shine hadisi na 1521. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, an karbo hadisi da gurin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yadda, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ce: idza asbaha ibn Adam, in dan Adam ya wayi gari, fa ina hadha qullahu tukaffiru lisan, ko wasu gaɓoɓinsa zai yi aikin da in ya faɗi maganan da bai dace ba, to a sakamakon Allah kama shi ranar tashi alƙiyama, aikin alkhairin da yi zai kankare masa abin da ya furta da harshensa, matukan ba ya ci mutuncin wani ba ne. Ina fatan mun fahimta. Taqul ittaqillaha fina, gaɓoɓin sa ce ka ji tsoron Allah game da mu, fa inna ma nahnu bika, mu muna tare da kai, fa in istaqamta istaqamna, in ka samu a yanda muka dace, to za mu tsaya a yanda ya dace din, wa in awaja, in ka karkata wajen na, mu ma za mu karkata. Kaga gaɓoɓin ka ba za su faɗa mun kai ba za ka ji ba. Kaga sai yasa mu yi iya bakin ƙoƙari, kar ka rena ma aikin da zaka aikata na alkhairi, ka aikata shi. Kar ka raina ma aikin da zaka aikata na laifi, ka nisance shi, domin baka san wani aiki ba ne zai zama maka ƙarshe. Akwai wata baiwar Allah, irin bidiyo na daɗin nan wanda ake sa kaset ɗin nan, ta sa kaset ɗin kenan, hannunta bai dawo ba, Allah ya karɓi rayuwanta. Aikinta na ƙarshe kenan. Wani kuma a sallar magariba ne, raka'an ƙarshe, ya yi miƙi yatsansa yana tahiya, Allah karɓi rayuwar shi. Kaga dai wanda aikinsa na ƙarshe zaman sallah ko ana kyautata masa zata in Allah ya da yayi rayuwa mai kyau kuma ya haɗu da Allah yanda yake so, ana kyautata masa zato. Amma wanda aka ce aikinsa na ƙarshe ya sa kasa ɗin dirama ne, hannunsa bai dawo ba, an karɓi rayuwarsa, ai ya zama abin tausayi, ya zama abin tausayi. Ko da ba za a ce kai tsaye ga makoman shi ba, amma dai ai abin a tausaya masa ne. To ni ma ban san wani aiki ba ne da zama na ƙarshe, kai ma baka san wani aiki ba ne da zama maka na ƙarshe. A manzo Allah ya ce duk abin da mutum ya rayu a kai, to in Allah ya taimake shi a wannan aikin zai ƙare. Allah ya sa mu dace. Sai hadisi na 12, wa an Mu'az, an karɓo hadisi daga gurin Mu'az, Allah shi ƙara masa yadda, ƙala ya ce: qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzo Allah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna, ya manzo Allah, ka faɗa min wani aiki zan yi in shiga aljanna, wai ba idni anin nar, sannan kuma wannan aiki ya nisantar da ni daga wuta. Qala, sai manzo Allah ce: laqad sa'alta an azim, hakika ka tambayi abu mai girma, wa innahu la yasirun ala man yasarahu Allah ta'ala alaihi, amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mushi. Sai manzo Allah ce: ta'budullaha, ka bauta ma Allah, la tushrik bihi shay'an, kar ka hada shi da kowa, wa tuqimus sala, sannan ka tsaya da sallah, Wa tu'tiyaz zaka, sannan ka ba da zakkan dukiyanka. Wa tasumu Ramadan, sannan ka yi azumin watan Ramadan. Wa tahujjal bait in istada ilayhi sabila, sannan ka ziyarci ɗakin Allah mai alfarma in ka samu halin tafiya. Sun maƙala, sai ya ce, ala adulluka ala abwabil khair? Sai manzo Allah ya ce, baran gwada maka ƙofofi na alkhairi ba ka shiga? Sai manzo Allah ya ce, as-sawmu junnatun, azumi garkuwa ne wanda mutum da ya samu garkuwa daga shiga wutar jahannama. Sai manzo Allah ya ce, wa sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaka yana bushe ayyukan da kai na kurakurai. In kana yawan yin sadaka, to ayyukan da kai na kurakurai Allah zai gafarta maka. Kama yudfi'ul ma'un nar, manzo Allah ce kaman yanda wuta, ai ruwa yake kashe wuta, to haka in kana sadaka, aikin da kai na kurakurai zai, sadakan nan dai gudanar da wa'innan ayyuka na kurakurai babu su. Kamar yadda ka ɗibi ruwa ka je ka zuba a wuta, da ga babu wutan. To amma da dama da ka ga wa'innan ayyuka na alkhairi mu ba da mu ba ne, sadakan ma ya zama na riya. Eh, sadakan ma zai zama na riya. Na ga wani dai ɗauki ɗaukin tufafi ya ba mu wani, amma dai zai da fara ce, ka duba ga tufafin da na bashin nan ba, kamar ba kwanan da na bashi ba, ba sabon ba, har ya yaga su. Kaga wannan ba ƙaramin ku sahabbai ba su haka. Shi sahabin ya rufa ma dan uwansa asiri, to magana ya kare, shikenan yayi tsakaninsa da Allah ne. Amma mu a yau in kaga mutum zai yi maka kyauta, to akwai wani abin da yake nema a gurinka ne, ko yana son shi ma nasa ta taso ka sakamta masa. Musamman masu kuɗi a yau ba su yin abu don Allah sai yan kaɗan daga cikinsu. In kaga zai maka, to yana son ya bautar da kai da ka zo. Wannan ba ƙaramin kuskure. Sallan da mutum zai yi cikin duhun dare, summa tala hazil aya, sai manzo Allah ya karanta wannan aya: tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah subhanahu wataala ce in dare suna nisanta daga gurin kwanciyansu, suna bauta ma Allah a matsayinsa da mahaliccinsu, sannan suna roƙon Allah ya kare su daga azaban wuta, suna tsoron wuta, sannan suna kwaɗayin aljanna. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan abin da Allah subhanahu wataala ya ba su na dukiya suna ciyarwa don Allah. Sun maƙala, sai manzo Allah ya ce, ala ukhbiruka bi ra'sil amr, shin baran baka labarin jigon al'amari gaba ɗaya ba, wa amuduhi, da kinshiƙansa, wa zirwati sanamihi, da kaiwa matuƙansa? Qulu, sai nace, bala ya rasulullah, ya manzon Allah, ina so. Qala, sai manzon Allah ce, ra'sul amr al-islam, al'amari gaba ɗaya wanda number one a al'amari, jigon al'amari, musulunci. Sai manzo Allah ce, wa amudahu as-sala, ginshiƙen da suka riƙe musulunci shine sallah. In baka yin sallah ba musulunci, in ka bar sallah ka bar musulunci. Abinda ake iya gane mutum musulmi kenan, in ka gan shi yana sallah, eh, musulmi ne. Ba mafiya yawan mu a yau sai kaɗan daga cikin mu ba. Wani duk sallan da yake yi, kai kara kai ka ɗauke shi ba matsayinsa na musulmi ba, sai ya shigo kungiyanka. Eh, wasu yasa ma zai haɗu da shi ba dai masa sallama ba. In ya masa sallama da ce barka dai, eh, wai shi bai yarda cewa shi musulmi ba ne sai ya shigo kungiyansa. Sai ya tambaye ka, to manzon Allah dan kungiyanka ne? Eh, zai tambaye ka, manzon Allah dan kungiyanka ne? Eh, wai saboda shi baya kungiyansa ma in ya haɗu sai ce salamu alaika, wai yana jin nauyin ka ne sai ce salamu alaika, wai saboda ka iya gane cewa ba ya masa. In ka masa sallama kuma ya ce barka dai. Manzo Allah kuma ya ce yana daga cikin abin da alamomi na tashin alkiyama ya kusa shine mutum ma ba zai yi sallama ba sai wanda ya san shi. Ba ruwanka da cewa kana ganin sa ya sa kalan kaya kaza, kai ka yi tsammanin musulmi ne sai abin da ya bayyana maka in shi ba musulmi ba ne. Amma ka gan shi yana sallah, dan wanka ne musulmi, ko bai zo kungiyanka ba, ko bai zo masallacinka ba, damuwan da ya same shi ya same ka. In wani wanda ba musulmi da cutar da shi, da ka iya bakin ƙoƙari ka ga ka tsaya masa, Ka cire shi daga cikin wannan, ko bai kungiyanka, ko bai zuwa masallacinka, abu ɗaya ya haɗa ku shine musulunci, shine sallah. Wai fa an waye gari a ƙasar nan wani ma ban da ya sallah tambaya wannan masallacin su waye. A wasu jihohin ba ana samu, wallahi a wasu jihohin ana samu, musamman ka je Bauchi ko Gombe. Wallahi mutum ne ba zai yi sallah ne ba a masallaci, amma dai tambaya wai masallacin na waye, na su waye wai masallacin? Ka san kana da man kidahumi ma wanda bai san musulunci ba, to wannan shine wanda ma bai san musulunci ba kwata kwata. Wai masallacin ma sai an tambaya tukuna na waye tukuna ya sallah ba a cikin masallacin, ba bai bi limamin sallah ba, a'a yi masallacin saboda wani makirin malami ya kitsa masa magana cewa in ba ka ga masallaci mai fenti kaza ba ko masallacin su kaza kar ka yi sallah a gurin. Kuma ranar tashi alkiyama wallahi sai ka yi ran da na sani a gaban Allah, sai ka yi ran da na sani, domin wannan wahayin shaidan ne, ba karantar addinin musulunci ba ne. Sai manzo Allah sai mici Allah tabbata a gare shi ya ce wa zirwatu sanamihi, kaiwa matuƙa na al'amari gaba ɗaya shine a jihadu fi sabilillah, jihadi kan kalmar Allah. Sun maƙala, sai manzo Allah ce ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli, shin baran gwada maka abin da zai iya mallakan wayan abubuwan gaba ɗaya ba? Kullu, sai na ce bala ya rasulullah, ya manzon Allah ina so. Fa kaza bi lisani, sai manzon Allah ya riƙe harshen shi. Qala, sai manzon Allah ce kaffu alaika haza, ka kame wannan. Kullu, sai na ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bi, ya manzon Allah za a kama mu har abin da muke faɗi. Fa qala, sai manzon Allah ce sakilar ka ummuka, kai tir ka faɗi wannan maganan ma tir. Balarabe in bai ji daɗin maganar da ka faɗa masa ba ka ce sakilat ummuka. Ba wai abin da zaka fassara shi a fassarar na larabci ba ne ka ce da ma mahaifiyanka ta yi barinka. A'a, wannan isti'ara ne wanda larabawa suke amfani da shi wajen idan an faɗi maganar da ya ɓata musu rai. Kamar bahaushe ne ka faɗi maganar ka ya ce tur da kai. Ina ba ai akwai irin wannan abubuwa ɗin ko da a gurin bahaushe ne. Misali bahaushe ne ce kai ƙasa a gwiwa, a ƙasa ne yake gwiwanka, a'a akwai abin da yake nufi. Ina fata mun fahimta. To larabawa suka ce saqilat ummuka, tir da maganar da ka faɗi, tir da kai. Wa hal yakuffu an-nas fin nar, manzo Allah ce ai ba a kibu mutane su tafi da fuskan su illa hasaida alsinatim, su je wutar jahannama da fuskan su, sai abin da harshen suka girba musu. Idan ka harce ɗin nan, to kai iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye abin da zaka faɗi. In ka san ba alkhairi zaka faɗi ba, ka ja bakin kai shiru. Manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, fale kul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya ja bakin sa ya shiru. In ka san ba alkhairi zaka faɗi ba, ko magana ne da ka faɗi don ka ɓata ma wani rai. Eh, wani ya faɗi magana kai ya ɓata maka rai, kai kar ka faɗi magana don ka ɓata masa rai, kai ka yi magana don Allah. Amma da damar mu irin wannan ayyuka ɗin yayi mana karanci. A'a, wani shi dai buɗe filin wa'azinsa ne domin ya musguna mu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ka yi ba don Allah ba kenan. Ranar tashin alkiyama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wani aiki ba don Allah ba, to Allah zai bar shi da wanda ya din don shi din ya saka masa, kuma ba zai iya saka maka da komai ba. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye harshen mu. Wannan hadisi malai ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qala ya ce hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wa qasa baka sharhu, malai ya ce hakika sharhin wannan hadisi ya gabata, insha Allah nan dan tsaya. Abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara ya kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya biya mana. Wallahu ta'ala alam bisawab. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Na mutum yana aikata wasu abubuwa. Na'am. A'a, mutum yana aikata wasu abubuwa sai aka zo neman shawarinka.
Bayan neman aure akwai guraren da ya kamata ka faɗi gaskiyan al'amarin mutum, wannan ba cin nama ba ne. Misali, wanda za mu zo mu karanta hadisan gaba. Misali, an zo neman aure aka tambaye ka, malam, tsakani da Allah me halin wane? Ka ce halinsa kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Ka faɗi abin da ka sani. Shi kuma wanda aka faɗa mushi, in yana da wani mummuna hali an faɗa, kar ya je ya faɗa ma wancan ɗin, ai wani ya faɗa mun kai kaza, kai kaza ne. Ina ba da mun fahimta. An zo neman auren yarinya ne aka tambaye ka, da Allah wane me ka sani game da wannan yarinya? A yarinya ce mutumiyar kirki, tana da ƙoƙarin karatun Alkur'ani, amma sai dai matsalan ta ɗaya tana bleaching. Matsalan ta ɗaya tana bleaching. To yanzu kaga wanda ya aure da ba a masa ruba ruba ba, saboda an kwana biyu ba ta yi bleaching ba ta yankure, to kaga ya sa abin da ya aura, kaga ba ɓoye mushi ba. Ina ba da mu fahimta. Eh, wannan ya halasta ka faɗa. Hakan da ai kasuwanci da wani, wace da Allah ina son yi kasuwanci da wani, amma tsakaninka da Allah ina tambayanka, shin mutumin kirki ne? To in ka san kuɗi ya shiga hannunsa da iya ka ce, to fa gaskiya mutumin kirki ne, halin sunna, amma ban har ka yada ku na kuɗi sai kada ka ja Allah ya isa. Ka faɗi tsakaninka da Allah. Shi kuma wannan aka faɗa mushi, to yanzu haramun ne ya je ya faɗa mushi. Ina ba da shi kuma wanda zai faɗa ne ya ji tsoron Allah ya faɗi gaskiya. Ina ba da mun fahimta. A ko meye in dai ko mu'amala ne wasu za su yi da wasu, aka zo aka tambaye ka, kuma an zo aka tambaye ka wane yana neman aure. Akwai wani bawan Allah da ya zo yana neman auren wata daga cikin ɗalibanmu, sai baban yarin ya ce masa ya miƙa min akalan komai yanzu ya binciki halin shi. Mutum yana wani jiha ne, amma sai da ne connection da wani wanda yake jiha a anguwansu, sai ya ce shi Ahlus sunna ne, amma gaskiya yana da matsala abu ɗaya, yana da aure sake. Shikenan ni na isar da nawa, na zo na faɗa masa, amma Ahlus sunna ne, mutumin kirki ne, amma yana da matsala ɗaya, yana da aure sake. Kaga ni na gama nawa. To wannan ya halasta. Ina fata wannan ba giba ba ne. Za mu zo makaranta a gaba, akwai giban da ya halasta, ba a ce masa kuma giba, kamar yanda akwai hasadan da ya halasta. Ai ko akwai hasadan da ya halasta, manzon Allah ya faɗi hasadan da ya halasta ko akwai wanda kun bi halasta ba. To akwai giban da ya halasta, akwai wanda ba halasta ba. Irin wannan wasu malama ba su ce masa giba, ya halasta. Ai da mu zo makaranta hadisai da zo a gaba, Allah ya samu dace. Na'am. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin badada sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakir ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.